Muhammadan sallallahu rasulillahi sallallahu rasulallah la surra bikum. Wallahi ko manzan Allah kuka nuna irin wannan goyon bayan, kuka hayo dawakai, zai yi farin ciki da ku. Law ra'akum ko Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama la surra bikum. Ko Muhammadu ne ya gan ku irin wannan shiri za ku kare addini, zai farin ciki da ku. Wa qala fi mawtin akhar, da aka je wani wurin daban, ba'da an ansata nas, bayan ya sa mutane sun yi shiru, sai ya ce: Ya ayyuhal ladhina amanu qatilul ladhina yalunakum minal kuffari wal yajidu fikum ghilza. Ya ku mu'mine, ku yaƙi waɗanda suke kusa da ku daga cikin kafirai, lallai ne su ji tsanani daga gare ku. Wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Ya ku mu'mine, ku sani da cewa Allah na tare da masu tsoron shi. Wannan aya ta 123 cikin Suratu Tauba. Thumma qala, sai ce: Ala tuqatiluna qauman nakathu aymanahum? Shin ba za ku yaƙi mutanen da suka warware alƙawuransu ba? Wa hammu bi ikhrajir rasul, suka yi yunkurin su fitar da manzo daga birnin Madina. Wa hum bada'ukum awwala marra, a halin su suka fara tsogalar ku tun farko. A takhshawnahum, tsoron su kuke? Fallahu ahaqqu an takhshaw, Allah ya fi cancanta ku ji tsoron shi, in kuntum mu'minin, in mu'mine kuke. Qatiluhum, ya ku musulmi, ku yaƙi waɗannan arna, yu'adhibuhum Allahu bi aidikum, Allah ne zai azabtar da su a hannunku. Wa yukhzihim, Allah zai kaskantar da su. Wa yansurkum alaihim, Allah zai taimake ku a kansu. Wa yashfi sudura qaumin mu'minin, Allah zai haskaka kirazan mutane muminai. Wa yuzhiba an ghaiza qulubihim, Allah madaukakin sarki zai cire bakin cikin da ke cikin zukatan muminai. Wa yatubu Allahu ala man yasha, Allah zai yafe kuma ya karɓi tuban wanda ya so. Wallahu alimun hakim, Allah masani ne kuma Allah gwani ne. Jama'a, kun ji ayoyin da wannan malami, Malam Rabi'in al-Qattan, ya jawo daga aya ta 13 zuwa ta 15 a cikin ainihin wato wannan sura ta Tauba ko? Thumma ashara biyadihi, sannan sai wannan malami ya nuni da hannun shi, wa qala, kuma ya ce: Udhkurullaha yadhkurukum. Jama'a, ku ambaci Allah, ku tuna Allah, Allah ya tuna ku. Fakabbaran nasu, sai mutane suka ce: Allahu akbar. Wa masha, mutumin nan ya ɗibi jama'a aka shiga fagen daga, hatta balagal jami'a, ya shiga ainihin wato cikin masallaci. Wa dakhala fi qitali a'da'illah, daga nan kuma sai fito ya shiga cikin yakar makiya Allah, hatta qutila, har sai da aka kashe shi, yayi shahada, sanata 334 wa 300, a shekara ta 334. Muqbilan, an kashe shi yana mai fuskantar makiya, gaira mudbir, bai ba makiya baya ba. Wastashhada ma'ahu fudala, aka samu manyan malamai suka yi shahada tare da shi, wa a'imma, da limamai, wa ubadun salihuna, da bayin Allah waɗanda suke salihai. Jama'a, kun ji wannan da kyau ko? Kun ji yadda aka tarki 'yan Shi'a fa, kuma 'yan Shi'an gwamnati ne ba fa, gwamnati ne, ku kiyaye. Yanzu matakin da suka ɗauka a ƙasar shine suna kafa gwamnati ne kaɗan-kaɗan. Za ku ga Zakzaky in ya fito, duk wata runabout sai ku ga mutanen shi, sai su tsai da kowa. Ba wanda ake wa haka sai wanda yake gwamnati. Gwamnatin ƙasa tana ji tana gani. Saboda me? Saboda munafunci. Kai talaka, idan ka zo ka tsallaka danja da babur ɗinka, sai a tare ka. In ka ce a ranka ya daɗe, a yi haƙuri, na manta ne, da Allah ina sauri ne, za ka nuna mana aiki ne. A ce kurfau kama shi, wai kurfau ya kama ka, to a tafi da kai MTD, in an je za a saka ka wutar jahannama ne. Idan da gaske ne suke, mu ga suna aiki akan Zakzaky. Shin haka yake faruwa ko baya faruwa? Haka yake faruwa, haka yake faruwa. Zanga-zanga da suke fitowa suna rubuta 'yan sanda izini, ba sa rubuta 'yan sanda neman izini ba, kuma abin da ake saboda munafinci. Duk ɗan kasuwa sai ya takura, yara masu talla, 'yan makaranta, sai kowa ya takura. Ana ji ana gani, amma saboda me? Munafinci dodo ne. Saboda tsabar munafinci duk sun sa ido, da 'yan sandan, da sojojin, da SSS, da sarakunan, da dattawan garin, da kowa. Waɗannan matasa ne suka zo suka ainihin rubuta takarda Suka aika wa hukuma, matasa ne, ƙungiyar matasa. Yau wata guda da yin haka suka aika musu. Wanne mataki za a ɗauka? Munafunci. Amma ku kun zo kuna sallar Juma'a, wai an ce ba ku nemi izini ba. Ko a ina aka ce ana neman izini a sallar Juma'a? Waye custodian na sallah? Who is the custodian of Juma'at Masjid? Waye? Babu. Akwai ma'aikata ta sallar Juma'a ne? Babu, babu. Duk inda ko ga dama ya muku daidai da sallar Juma'a, ba Masjidin Dirar za ku ba, ku je ku kafa, ku ce ni na ba ku fatawa, ku rabu da duk wani shaidani. Lokacin da muka yi a Muciya, duk waɗannan marasa kunyan da suka yi karatu a Madina, sai aka je ana samun su wai su ba da fatawa. Sai ga suna fatawa, eh, a za a yi sallar Juma'a sai an nemi izinin sarki. Na ce su buɗe su gaya muku a littafi. Abin da ya same su a Kano, sai ga Malam Jafar da kanshi yana cewa ba inda aka ce, ba inda aka je kaka saurari kaset ɗin gwagwarmaya. Amma lokacin da mu muka yi, sai aka ce a'a, ai ba haka ake yi ba. Kuna fahimta yadda abubuwa suke? Kanku ya rinka wayewa, ka a rinka mai da ku gidadawa, ka a rinka mai da ku gidadawa. So in dai da gaske ne akwai gwamnati, to mu ga gwamnati ta hana su abin da suke yi, in dai da gaske ne. An fahimci wannan da kyau? Malami ya taho, sai mutanen shi su tattare kowa a randa babu, sai ya wuce. Kowa ya taho sai a tare shi, ko da akwai road safety a wurin, ko da akwai yellow fever, ko da akwai police, sai a dakatar da aikin kowa, wai malam zai wuce. Kuma wai kai ne talaka, wai za a zo a ce maka wai akwai gwamnati. Saboda haka kai an tsoratar da kai, an yi amfani da 'yan iska masu digirin ƙarya an firgita ka. Madadin kuma ku turje ku ga cewa menene ya dace ku yi, me ya dace ku kuma ku yi wa kanku. Ku gina makaranta, ku gina masallaci, ba shegen da zai ba ku izini. Kar ku nemi izinin kowa. Ku gina makaranta, ku gina masallaci, ku kafa masallacin Juma'a, ku kafa masallacin Idi, ku yi duk abin da ya dace a sunna. Ba ruwanku da kowa. A kanku ne hukuma take aiki? Ku ne za a je a samu wasu 'yan iskan 'yan tsaki masu digiri wai zo su gaya muku ba haka ne salaf suke yi ba? Kai ɗan iska, ka san salaf ne? Munafikin Allah, dan kayi digiri, digirin ka digirin banza, digirin 'yan wuta, digirin 'yan wuta. Ka ne wa malaman salaf ƙarya. Malaman salaf in aka taɓa mutuncin addinin Musulunci, fitowa suke su sadaukar da rayuwarsu da lafiyarsu. Imamu Malik sallah ya zo ne, sai aka ga ya saki hannun shi. Bai taɓa sakin hannu a sallah ba Imam Malik. Haka Ibn al-Arabi, Ibn Abdul Barri ya faɗi a cikin littafin Al-Intiqa ila fi fada'il thalathati al-a'immat al-fuqaha. Malik ya zo sallah, sai ga ya saki hannun shi haka. Ɗalibai suka ce, "Ya Imam, lima arsalta yadayka fi sala? Me yasa ka saki hannunka a sallah?" Sai ya ce, "Darabani al-khalifa." Ya ce, "Ai sarki ne ya buge ni." O, me yasa ya buge shi? Zuwa aka yi, aka je aka yi musu selection, aka zaɓo musu wani gwamna daga headquarters, sai aka kawo musu. Ɗan iska ne, fasiki, zindiki. Ka je ka karanta littafin Adabu Dini wa Duniya na Al'imamul Mawardi. Karanta littafin As-Sunan wal Mubtada'at na Al'imamu Abdulsalam Khidr. Wannan gwamnan da aka su Imam Malik, yaya yake? Ƙur'ani yake karantawa, sai buɗo inda aya take cewa, "Wastaftahu wa khaba kullu jabbarin anid." Sai ce, "Atuwa'idu kulla jabbarin anidu? Wa ha ana zaka jabbarun anidu. Idza ma ji'ta rabbaka yawma hashri faqur rabbi mazzaqani alwalidu." Zindiki ne, yana karatun Qur'ani sai buɗo aya, Allah yana cewa, "Wastaftahu wa khaba kullu jabbarin anid." Sai fassara ayar da san zuciyar shi. Ga fassarar da ya mata: wastaftahu, wai sun buɗe, wa khaba kullu jabbarin anid, duk wani jabberi, duk wani kangararre to ya kaɗe. Sai ce Qur'ani, atuwa'idu kullu jabbarin anid? Qur'ani, kana gargaɗi ne ga duk wani kangararre? Wa ha ana zaka jabbarun anidu. Ya ce to gani kangararre ne ni, bijirarre ne. Idza ma ji ita rabbaka yawma hashri, in ka je wurin Ubangijinka ya kai Qur'ani ranar kiyama, faqur rabbi mazzaqanil walidu, ka ce ya Ubangiji, Walidu ya yaga ni. Sai biya yayya ga izu 60 ya watsar. Shi aka naɗa wasu Imamu Malik gwamna.
Sai su Imam Malik suka ce ba za su yi mubaya'a ba, ba za su yi mubaya'a ba. Yaya kai mai digiri daga Madina? A Madina aka kawo shi. Sai Imam Malik, Imam Malik shine babban malami, ya ce ba za mu yi mubaya'a ga wannan zindiƙin ba. Imam Malik ya miƙe a masallaci ya ce kada wanda ya mubaya'a. Sai a bi mutum har gidan shi, sai a taso shi da bindiga, sai a zo a aje shi gaban wannan zindiƙin gwamna, sai a ce miƙa hannunka ka yi mubaya'a. Ka ce na yi maka mubaya'a, ranka ya daɗe, ran da duk na warware mubaya'a ne tawaye, to matata ta saku a bakin aure na. Imam Malik ya hau mimbari ya ce ƙarya ne, dukkan sakin auren da aka sa ka kai a bisa tirsasawa bai yi ba. Kun ji dalilin da aka kama Imam Malik aka yi mai bulala 100. Sa'id ibn al-Musayyib, akhirul mutaqaddimin, an taba mai bulala 100 saboda yayi fatawa against the government. Kai matsoraci, ka ce wai ba a saba gwamnati ta yi zalunci, sai a yi shiru saboda ka ɗan yi figaggen digiri, digirin 'yan wuta. Me ya amfana maka digirin? Digirin da zaka zo ba za ka iya ɗora mutanenka a kan sunna according to yadda suka samu kansu ba. A bi ta hanyar ku a kashe addini, ana kafirci, ana luwaɗi, ana fasikanci, ana zalunci, ba za ku fito ku yi wa'azi ba. Wai an ce muku wai malaman salaf wai ba sa wa'azi a haka. To malaman salaf ba sa wa'azi a haka, me yasa kai ta dukansu? In dai a ce kawai duk abin da aka faɗi cewa suke sadaqallahul azim, a ba su kujera umara irinka. So matasa, wallahi ku gane, in ka je karatunka, duk wanda ya neme buga maka kai, rabu da shi, ya gama ɗaga kallabin shi na banza. Ka taho da digirin, in ka zo kai ka zauna, malaman ƙasa ku su karantar da kai ya ake da'awa. Dan da'awa tana da alaƙa da wurin da aka samu kai. Yanzu waɗannan da sun saurari wannan fatawar, a ba zuwa za a yi duk abi su a hallaka su ba, ko kuma duk su zama 'yan Shi'a? Ko kun fahimta jama'a? Ai duk yaron da muka haɗu da shi, ina zuwa Maka, ai ina zuwa cikin Jami'ar Islamiyya in zauna a Madina, su zo su taru, sai in ce ai ku ba malamai bane, ku bari sai kun gama karatu kun je gida tukuna ku ga za ku iya aikin da muke yi. Kafin a haife ku muna wannan aikin, muna gumurzu da arna da 'yan bid'a da matsafa. Wani shege an ɗauko shi yana ƙwallo kawai a filin Anguwar Rimi, an bashi admission ya samu Jami'ar Islamiyya. Kai za ka gaya mana? Kai za ka gaya mana da'awa? Bari tukuna ka dawo cikinta ka gani, ka ga za ka iya. Ko kun fahimta jama'a? Wannan tana daga cikin fitinar da yanzu ake bi ake kashe ahalis sunna ne, ku in ba ku sani ba. Duk inda ake ahalis sunna sai a bi a raunata su ta hanyar fatoyi. Malaman salaf ba haka suke ba, hadha khalafa manhajus salaf. Ƙarya ne. Nahnu salafiyun, mu ne salafiyya, kuma mun yi karatu a hannun salafiyya na gaskiya. Duk wanda zaka ce a Jami'ar Islamiyya ya karantar da kai salafi, kafin ya karantar da kai, ni Albani ni ya fara karantarwa. Tafi ka je ka gaya mishi Muhammad Awal Adam Al-Albani mutumin Zaria. Kowaye a Jami'ar Islamiyya, in dai professor ne, dattijo ya kai shekara 70, ka ji kafin ya karantar da kai ni ya karantar. Amma ka ji an samu wani ɗan tsako irin ka, matsoraci, ɗan shekara 32, wanda tsakaninku da shi shekara 7. Wallahi ko jama'a, wani yaro wai har yana cewa wai ya ji ina faɗin Muslih al-Harithi, wai na san Muslih al-Harithi. Na ce sosai, malami na ne, wurin shi ne karatun Tadribin Rawi gaba ɗaya. Ina faɗin haka sai ya ce ƙwarai, ya ce don Muslih al-Harithi kam kowa san shi wajen karantar da Tadribin Rawi. Na ce buga mishi waya ka ce mishi Albani na Zaria na gaishe shi. A Madina wannan, a Madina wai yana mamaki wai na san Muslih al-Harithi. Kai yaro ɗan ƙarami kuma sai ka ce wai kai baka san sanda wane karatu ba. To an haife ka ne a lokacin? Ko kun fahimta jama'a? Wai yana mamaki wai a wai wani malamin ka ne? Na ce a ka buga mishi waya ka tambaye shi, ka ce mishi Albani na Zaria yana gaishe shi, kawai ka faɗi haka. Na ce ya karantar da ni Tadribin Rawi, kuma ina faɗin haka sai ya ce gaskiya kam kowa ya san Muslih da ainihin Tadribin Rawi. To Muslih al-Harithin nan almajirin Albani ne shi kuma. Na ka shi kuma ya gani ya nemi ni wasa, yana cewa sheikhna, malamin mu.
Yana buga mishi waya sai ya ce, "Masha Allah, aina laqita shaykhi?" Ce ina ka ce na ce wai kuma sai yana mamaki, "Malam, ka san shi?" Na ce, "Ka gafara da Allah, ba kauye." Yo, ƙauyanci ne jama'a. Kai shekara ka 23 ka shigo ABU, eh, sai ka ji ana magana Professor Ango Abdullahi, tsohon malami ne, tsohon professor ne a ABU. Wai kai sai ka ce amma kai baka san shi ba. To ya gama karantarwa, ya gama professorship din shi ma, kai ba a haife ka ba lokacin. Kana can ba a ɗaura auren uwarka ba, tana sai da alale. Ina fata an gane. So waɗannan yaran, wallahi jama'a, barna ake mana yanzu a nan Zaria da Kaduna da Abuja da su. Ta hanyar waɗannan yaran ake cutar da mu, ba ku sani ba. Ta'adi ake mana. Duk wani azzalimi sai ka ga ya ja su jika. In ya je umara sai ya kira su yana rarraba musu 'yan daloli. In ya je aikin hajji yana rarraba musu. Da zaran sun dawo makaranta sai ya kira su, sai ya ce musu wai kar su shiga wannan harkar wa'azi, su zo za a neman musu aiki. Shikenan, wannan an tura shi Abuja, wannan an tura shi Port Harcourt, wannan an tura shi kaza. Shikenan, ka yo digiri daga Madina, ana sa ranka ka zama limamin juma'a ka amfanar da al'umma, sai ka koma sai ka je ka zama road safety. Tsakani da Allah, wannan ba asara ba ce? Duk sakandaren da kai a garin ku ta ishe ka kai road safety. So ina gaya muku, wannan hanyar ko ane wa kafirai ne da 'yan bidi'a aiki, ku ba ku sani ba. A cikinmu ana rage mana malamai a hankali. Yara ne sun je sun yo karatu, sai aka ga waɗannan yaran in suka zo suka yi indimami, suka haɗu da su Albani, kansu ya waye ga idda ake da'awa ta gaskiya. To waɗannan yaran nan gaba matsala za ta yawa. Albani ya riƙe musu wuya ta gaba, sai kuma su ji wani ya cafki ta baya, sai kuma su ji wani ya tattara kwalar wandonsu. To shine suke ƙoƙarin su rage wa kansu waɗannan pressure ɗin. Amma 'yan Shi'a kuma a ba su su ta yaɗa da'awarsu, 'yan ɗariƙa su ta yaɗa da'awarsu, amma ku sai a bullo ta hannun manyan malamanku, irin yadda ka ji ɗin nan na faɗi, sai a bullo ta hanyar su malam bawa abin nan, Malam Abdulwahab a Kano, sai a bullo ta hanyar su malam wane, su malam wane, ce do Allah yaran nan, do Allah a ɗan rinka lallashin su, do Allah alga ta malam ga wata dala 2,000, do Allah ɗan rarraba musu do Allah. Sannan za a raba filaye, a ce kowanne za a bashi kwata fegi, do Allah su kwantar da hankalinsu, kuma kowa za a samun mai aiki. Ka je ka gama digiri a Madina, wai sai a kai ka Kwantagora ka yi aiki a local government. Kwantagora yau ko kwanta buta ne, wallahi an cuce ka. Ko buta aka kwantar ba gora ba, wallahi an cuce ka. Saboda haka ku kiyaye jama'a. In Allah Maɗaukakin Sarki ya kai mu karatu na gaba, za ku ji wata matsala mai matuƙar muhimmanci gata inda zai ce rabi'an, na huɗu, kasa da ya ƙare ko? Gashi inda za ku ji ya ce qata al ulama man istajaba wa dahana al ubaidiyyin min al fuqaha. Wannan karatu yana da muhimmanci, sai karatu na gaba za mu tashi. Na daga cikin salo da malamai suka ɗauka ko, sai suka yanke alaƙa ga duk wani malami da ya bi da'awar Ubaidawa. Suka ainihin duk wani malami da yake mudahana, yake rufa-rufa tsakanin shi da waɗannan 'yan Shi'a, sai malaman Ahlus Sunna sai suka yanke alaƙa tsakaninsu da shi. Jama'a, kun fahimci wannan? Wa in lam yadkhul fi da'awatihim, ku ji fa, ko da bai shiga da'awarsu ba, ko da bai shiga da'awar ba, amma in suka gane ya bi su yana rufa-rufa tsakanin shi da su, an gane? Walidhalika aftal ulama, bari ku ji wata fatawa da malamai suka yi, bi tarhi kutubi Abil Qasim al-Baradhi'i. Malamai suka ce duk littattafan da al-Imam al-Baradhi'i ya rubuta ko, duk a watsar da su, ka a karanta. Saboda me? Ba Shi'anci ya shiga ba, amma sai je yana rufa-rufa tare da su. Wai yana son yana tare da su, yana tare da Ahlus Sunna, yana tare da su, yana tare da Ahlus Sunna. Malamai sai suka ce kada wanda ya sake karanta littattafan Barazi'i. Sai mun zo karatu na gaba zan faɗi wane ne Barazi'i, waɗanne littattafai ne ma ya rubuta, shin ko littattafan suna yawo a cikinmu yanzu, ko akwai su ma a makarantar nan? In Allah ya kai mako mai zuwa, an zo karatun Sharhu Sunna, za mu tattauna wannan matsala insha Allah. Don haka jama'a, ku riƙe wannan karatu da kyau.
Akwai sauran aiki, in Allah ya kai mu za a zo za a tattauna sauran matsalolin. Kai kuma a matsayinka na ɗalibin ilimi ko, to ka je kai nazarin waɗannan wurare su yi laushi a bakinka kafin mu zo. Ko an fahimta jama'a? Ma'ana akwai sauran bayanai dangane da waɗanne hanyoyi ne malaman sunna suka bi wajen rugurguza wannan ɓarnar. Za ka zo ka ji hanyar buɗe makarantu. To makarantu a ina? A cikin gidajensu su malaman, tunda an rusa masallatai da sauransu an kulle su. Za ka zo ka ji dangane da kuma wa'azi da jawo 'ya'yan waɗanda aka ɓatar jika ana karantar da su, da kuma bayani da muƙabala, aka rinka share fili ana muƙabala. So wannan aikin ba zai yiwu ba idan har kana jin tsoro. Don haka kowa ya shirya da abin da zai ci jama'a, ka je ka rinka yin dako, ka je ka rinka yin dako, ka je zama kana da sana'a. Kar ka sake ka je ka yi karatu ka je ka zama bawansu, a je a ɗauke ka a tura ka wata ƙaramar hukuma a wani ƙauye, hawan jini ya kashe ka. Ka je ka zauna gaban manyan malamai su karantar da kai digiri mai kyau, amma ka zo saboda kawai buƙatar wani yana tsoron ka, sai a sa maka albashi 30,000, shikenan sai a jefa ka wani ƙauye, shikenan ka ɓata, ka narke a nan har sai matasa su taso. Yanzu akwai wanda yake shine ya fara yin jami'ar islamiyya a garin nan jama'a, amma ba matashin da ya san shi. Shekaru 27 da suka wuce shi ya fara digiri a jami'ar islamiyya ta Madina, amma ko a ƙofar gidansu baya karantarwa. An yi mishi wayo, an je an tura shi wani lungu, wai an ba shi aiki. Ga shi an ci da bid'a iri-iri suna cin anguwarsu, amma shi kuma an tura shi can yana cin albashin 27,000. Kuna fahimtar wannan makircin? Makirci ne fa. Karka ce abu ne wai ake an ghafla, wallahi makirci ne. Akwai yaro yana nan, abin da suka yi mai kenan jama'a, jami'ar islamiyya yayi, jikan Haruna Danja ne. Madadin ya zo ya share masallacin kakan shi ya yi da'awa, atin yana can sun dabaibaye shi, yana nan yanzu ya dawo yana ta bin su su saman mishi aiki. Maganar da'awa fa a'a, sun kashe mishi jiki. Makirci ne ake muku ko ahlus sunna, ku fahimci wannan. Wai sun ɗauka ni ma yaro ne da, wai sai a zo a ce waɗannan 'yan iskan ƙauyawan ustazai, ai waɗannan me za ka kai mala Albani kayi karatun ka? In ce a'a, ai mu ma irin su ne waɗannan ƙauyawan ustazan, ai irin su din ne, ai ku ba ruwanmu da ku, ku tafi. Za a zo ne za a tara ma ƙasa, kai da kai karatu a Madina, kai da kake da digiri kaza, haɓa yaushe za ka shiga cikin waɗannan ƙazamai masu warin baki? Abin da aka rinka gaya annabi kenan, sai ya kori waɗannan ƙazamai sannan su suwana da suwana za su zo haka. So ku kiyaye da kyau, kar ku sake a yi muku wayo, kowa ya je anguwarsu ya buɗe da'awa. In sun ƙi a masallacin anguwarku, don zuwa za a haɗa liman, a haɗa kai da liman. Tun da liman ana kawo mishi wani matumbirin rago, ana kawo mishi wani timbin gero na kunu na azumi, to zai je a ce liman yaron nan bai da kunya. Sai liman ya ce to kai ka daina karatu a nan. Sai ka ce liman na gode, kar a rikici da kai. Sai ka koma ƙofar gidanku, sai ka share zauren gidanku, sai ka fara karantar da mutane. Kuma an yi sallah azhar ka ce liman, liman eh, karatun nan yau za a ci gaba cikin zauren mu, don haka liman ka zo ka buɗe mana. Ƙwarai. Na'am. Na'am. Na'am.
Sai ana ɗan ta samun wannan takaddama.
Eh.
Wallahi wani daga cikin mu yake ce masu dattijai.
Na'am.
Muna matsowa kusa da ku, maimakon ku jawo mu.
Eh.
Kun ƙi.
Eh.
To nan gaba ina sanar da ku, sai 'yan ɗariƙa sun mallaki wannan masallacin.
Eh.
In dai mu kuna ture mu.
Eh, haka ne.
Kuma su suna jawo nasu a jika.
Eh, sosai.
Mu kuna watsar da mu. Wata rana sai 'yan ɗariƙa sun mallaki masallacin.
Eh.
Amma duk da su.
Eh, kuma wannan maganar da wannan matashin ya faɗi ita ce gaskiya. Abin da suka yi mana kenan na sharri game da ɗan gungun. Ɗan gungun wannan hallakar da ya faɗa fusatar da shi aka yi saboda yaro ne a lokacin. Zuwa aka yi aka ce wannan yaron in kuna son mu ci gaba da taimaka muku ku mutanen ƙungiya, wannan yaron ku kore shi, ya cika rashin kunya.
Saboda da ɗan gungun ya kawo yanzu kanshi ya waye, ya yi ilimi, yanzu da Izala tana da malami mai ƙoƙari, mai ƙwazo, mai kaza. To da suka hango shine sai aka sa a kore shi. To shine sharrin kuna nan da shugabanninku suna can suna karɓan zakka da baiko. Saboda me? Saboda rana tsaka kawai sai ku ji sai a zo a ce wannan limamin mara kunya ne. Shugaba me yayi? Sai a ce mara kunya ne. Shugaba me ne? Sai a ce to ka gani ko, to an cire ka. Dama an yi mishi waya ne an ce ya cire wannan yaron, cire yaron ne mana rashin kunya. Saboda in sun yi zalunci 100% suna ba liman 2%. Liman yana cin 2%. To tun da haka ne, to duk inda wani ya zo zai wa'azi akan zalunci, to zai zama musu barazana. Shine nake gaya muku, it's a clear message. Gashi nan a masallacin Banex a Wuse 2 a Abuja, shi kadai ne masallaci mai rai da ake wa'azi ingantacce. An ba su wahala lokacin zaɓen 2011 a wannan masallacin. Limamin ɗan nan Zaria ne, wani Malam Abdul. In ya hau ya fara huɗuba, ya yi rugu-rugu da su lokacin zaɓe, hankali suka kawo kuɗi aka ƙi karɓi. Wasu Yahudawa da ke cikin masallacin suka karɓa, suka rasa yadda za a yi. To sai abin ya tayar musu da hankali. Ku kun karɓi kuɗin mu, kun ce yaran nan za su daina irin wa'azin nan, ya ba su daina ba? Wallahi an yi. Shine yanzu bayan sun sami yadda suke so, sai aka zo sai aka yi musu wayau. Masallaci nasu ne, Muntada ta gina musu. Muntada kuma yanzu ƙungiya ce ba ta ma. Saboda haka duk masallacin Muntada an kai ne liman ya zama naka. Shikenan kawai sai aka zo aka yi musu wayo, sai aka ce musu wai za a gyara musu masallaci. Kai yanzu kai dubi ɗakin taron nan namu, dan Allah aka zo aka ce za a gyara, wai me za a yi mana? Me za a yi mana yanzu? Kai ka dubi wannan wurin, me za a yi mana? Kawai aka zo aka ce za a gyara musu masallaci. A'a, ƙara mishi faɗi za aka ce a za a gyara shi ne. A'a, me za a yi? Na samu wani kai in kuka yadda za ku yi nadama, ana so a rusa da'awarku ne. A ai ministan Abuja ne ya ce. Na ce Yahudu za a ƙwace masallacinku ne. Wallahi ina sai suka gaza fahimta. An ce za a gyara. Na ce to wai wannan masallacin me illa shi? Yadda ka ga ɗakin taron nan namu haka masallacin yake kyakkyawa. To me za a yi da tiles da komai, me za a yi? Sai suka ba da dama aka zo aka rusa. Yanzu ana na ana gina wani. Ana gama sai a ce to shikenan, kun san wancan masallaci shine naku, wannan minista ne gina, don haka ga liman an naɗo, shikenan. Sannan wane da wane da suke karatu, to gaskiya saboda Allah ba za su ci gaba ba, don yanzu masallaci yana ƙarƙashin municipal ne. Akwai su Malam Abdulrahman, ai wani bazan fare, sun nemi in sa musu karatun Bukhari. Na ce zan sa musu rana ɗaya lokacin na Abuja. Kai ka zo ka ga waɗancan Yahuda da hankalinsa ya tashi, suka ce Albani, eh, wai wai wai. Sai na ce musu dama na gaya muku, na ce muku wallahi ba za su yadda ba, ku je ku samu wuri. Suka ce ai wannan wurin ya fi zama center. Na ce to inda waɗannan Yahuda na nan ba za su yadda. To su ne suna nan. Saboda haka ku kiyaye. Wato ko wannan magana da Malam Sha'aibu ya faɗi ya kamata duk ahli sunna ya saka ta a zuci. Ana bin ku ne, ana rusa ku ta hanyar malamanku, ta hanyar shugabanninku ake bi ake rusa ku, a daidai lokacin da su kuma ana bi ta hanyar shugabanninsu ana gina nasu. Yanzu ku je ku ga yaran da su Ɗahir Bauchi da su Sharu Sale suke kaiwa Abuja suna daddasawa, suna yada aƙidojinsu. Amma ku kuma fa naku limaman sai su ce kai ka cika zafi. Amma su kuma fa da za a samu wani yaro ya fito tsirara yana zikiri a Abuja ko ba za su ce ya cika wauta ba, za su ce a yayi daidai. Amma ku fa sai a ce a'a, ko a naku ko kun cika zafi. Sau da haka duk an bi an bubbuge gwiwoyin matasa. To sai ku kewaya nan Zari yanzu sai ku ga matasa nawa ne suke iya wa'azi mai rai. Sai ku kewaya Kaduna sai ku ga matasa nawa ne, duk an bi an bubbuge su. A daidai lokacin da su kuma suna karfafan nasu, ko kuma ana amfani da manyan ku ana rusa naku. To saboda haka matasa ku tsayu da kanku, ku gina makarantu da masallatai waɗanda suke naku masu cin gashin kanku, ku kuke sarrafawa. Ku tashi ku rinka da'awa, kuna yaɗa da'awa ta Ahlus sunna. Kar ku sake ku ɓoye, kar ku zo ku ce ku za ku yaɗa musulunci ne. A'a wallahi wannan ma wani ojora ne. A'a mu wallahi musulunci za a'a.
Ku ce za ku yaɗa musulunci amma na ahalus sunna. Ku daina jin tsoro sam. Yanzu da awa kowa tashi yake. Su Zakzaky sun gina coci, ga ta can suna services. Eh, sun gina coci suna services, coci suke gina suna services. Da suna yi a ɓoye, 'yan ɗariƙa sun ba su shelter, sun ba su cover. Haka ne? Da suka ga sun yi ƙarfi fa, sai suka yi declaring yaƙi da 'yan ɗariƙa, sai suka raba. Da haka sai suka je suka gina nasu cocin. To sun gina coci suna yin waƙe-waƙensu da abubuwansu da suke. Wa ma kana salatuhum illa muka'an wa tasdiya. Saboda haka ku kuma ahlus sunna, kuma ku gina makarantu da masallatai, ku yaɗa taku da'awar, kada wani shege ya firgita ku. Iyakarta kenan, kaji kisa, kurkuku, daga nan fa za su kai ka jahannama? Ba za su kai ka ba. Sannan in sun kama guda 30 sai su ji 50 sun miƙe. Kuna fahimtar wannan, jama'a? To matasa, dagewa za ku yi. Amma wallahi dan su firgita ka, ko kuma kayi makaranta a ce ga kanan baka da aiki. Yawa yake da aiki a ƙasar? Kowa ma ba da aiki. Kai dama ka yi karatu ne don kai aiki? Za su yaudare ka ne. Sau da haka ku kiyaye, jama'a. Yanzu wannan tarihin da muka buɗo yana bayyana maka wasu abubuwa da aka binne na haƙiƙa ko? To daga nan ne zaka gane akwai irin waɗannan shafuffukan na tarihi masu ɗimbin yawa, Allah ya yawa da su. Amma saboda ba a karantar da mu tarihi a aƙidance, duk wanda ya haya Islam ya yi tarihi, duk wanda ya digiri, diploma, ya yi tarihi, ya yi history. Amma ana karantar da ku a ƙarƙashin daular Buwaiha da bainar Ubaidiyun, sai a nuna muku political aspect of it. Ko kun fahimta, jama'a? Amma illar da suka yi wa musulunci fa ba a nunawa. To idan an zo karatu na gaba, kamar yadda na ce, kowa ya je ƙara nazari. Idan muka zo, insha Allah ta'ala, za mu ƙarasa karatun. Sannan insha Allah daga nan ne za mu zo mu ƙarasa wasu 'yan alƙawura da muka ce za mu zayyana wa jama'a, wanda na daga cikin alƙawuran shine tabbatar da cewa waɗannan Ubaidawa Yahudawa ne, amma suka shigo cikin musulunci, suka zo suka yi wannan ta'adi. Ina fata an gane, don ba yadda za a yi, jama'a, musulmi ya yi irin waɗannan abubuwan. Amma Bayahudi ya shigo cikin addinin musulunci, to babu laifi in ya yi irin wannan. To amma kaga sai in ka san tarihi. In baka san tarihi ba, ko kuma ba a karantar da kai tarihi a aƙidance ba fa, to ba za ka sani ba. To sa'an nan bari ku ji. Wallahi kun ga duk waɗannan abubuwan da muke faɗi ko? To shine aƙida, kuma ita ce gaya alƙuswa ta 'yan Shi'a. Duk inda 'yan Shi'a suke ko, wallahi manufarsu shine su kai ga wannan. Duk inda suke shine manufarsu shine su kai ga wannan. Don haka za ku ga yanzu sun fito suna ta haɗa kai da Kiristoci, suna ta zuwa tarurruka na Kiristoci da sauransu. Amma su ba su da waɗanda suke ƙi sai waɗanda suka ce sunna, sai waɗanda suka ce musulunci. A yanzu da suka fara fitowa suna datsar 'yan ɗariƙa da barandamai da makamai, wai yanzu ne 'yan ɗariƙa har nan cikin Zaria wai suke wa'azi wai a guji 'yan Shi'a. Wai yanzu ne suke wannan da suka fara datsar su, wai yanzu ne suke cewa waɗannan yaran ba musulmi ba ne. Ina fata an gane. Sun yi waƙa sun zazzagi shehunansu, wani har yana kuka, yanzu shehi ake waƙa ana zagi haka. O kai, da can da aka zagi sahabban manzan Allah duk ba shehunnai ba ne su? Kaɗan ne, ana tafa kan isa. Daga ƙarshe kun ga duk bala'in nan da ake cewa 'yan Boko Haram suna yi, to kaɗan ne akan 'yan Shi'a. Za kuma ku ce na faɗi, ba fata muke ba. Satubdi lakal ayyamu ma kunta jahilan. Ina fata an gane. Duk wannan abin da 'yan Boko Haram suke yi kaɗan ne akan 'yan Shi'a. Ku je ku samu ainihin wannan Hezbollah. In baka san Hezbollah ba, ka zo mu baka littafi a makarantar nan dangane da Hezbollah, ka karanta ka ga menene suke yi, ka ga irin abubuwan da 'yan Hezbollah suke. Su ne suka kawo waɗannan makaman Najeriya. To kaga inda bincike ne na gaskiya, ya kamata a bincika 'yan Hezbollah sun kawo makamai Najeriya, suwa aka kawowa? Suwa aka kawowa? Don a Najeriya har yanzu ba mu ji wata ƙungiya Hezbollah ba, balle a ce su. To suwa 'yan Hezbollah suka kawowa, kuma me za a yi da makaman? Amma kaga saboda munafunci sai aka samu wani storekeeper, wani jahili, Wanda ko Larabci mai kyau bai iya ba, balle Turanci, wai sai aka ce shi ne ya kawo, don haka shi ake tuhuma, shi kaɗai aka hukunta. Ba a binciki suwa ya kawo wa, suwa ne ne da hannu su duka ba a bincika. Yaya aka yi ma makaman suka iya tsallako custom da kaza da kaza, ya aka yi? Duka ba a binciki wannan ba, shi kaɗai aka hukunta. Saboda me? Saboda munafunci. To wannan irin gwamnatin ce kuke sa rai za ta kare ku daga waɗannan sharrin waɗannan? Kuna fahimta? Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. Da wannan muke cewa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.